Babban limamin masallacin Juma'a da ke barikin 'yan sanda a jihar Adamawa, CSP Ahmed Suleiman, ya ja hankalin al'umma da su kaucewa dukkanin abin da zai sa maye a tsakanin jama'a, wanda a cewarsa shan miyagun ƙwayoyi ita ce Ummul aba'isar duk wata fitina.
In tunatar da 'yan uwa, kamar yadda muke nan rayuwa, Allah da kansa ya ce mana wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, a tunatar don tunatarwa zai taimaki mu'minai. Abu ne wanda muka sani, sai mu tunatar da kayukanmu. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya halice mu 'yan adam da aljani don mu zo mu bauta masa. Shine mu yi abun da ya kamata, mun zo nan baƙunta, mu koma har abada inda za mu zanna a gidan aljanna, wanda ya aikata ayyuka masu kyau, wanda ya mara kyau kuma zai tafi wuta, Allah ya kare mu. Kuma Allah da kansa ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani abu mai rai zai ɗanɗana mutuwa wata rana. So don haka Allah kuma ya haramta mana shaye-shaye. Nabi ce mana kullu mushkirun khamrun, kullu khamrun haramun, duk abun da mutum zai sha giya ne ya bugar da shi. Kowane iri, ko ƙwaya ne, ko wani abu ne zai ci wanda zai bugar da shi ya fitar da shi a hankalinsa.
Babban limamin ya ce Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya waraka a kan duk abin da ya haramta ba, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bayyana a wani hadisi.
Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wadda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗa mana, ya ce inna Allah ta'ala lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaihi. Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya waraka akan abun da ya haramta shi ba. Sai ce Allah bai sanya waraka abun da Allah ya ce kada a yi, kada a yi shi. Kada mutum ya ce a'a zai yi shi, zai mutum ya ce yanzu zai yi shaye-shaye don ya yi ƙarfi, za ka same shi ko tsayawa baya iya yi. So zai ce maka kaza. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu a wajen, ya ce mana miftahu kullu sharrin, shine mabuɗin dukkan sharri.
Don haka ne ma CSP Ahmed Suleiman ya shawarci al'umma da su nisanta kansu daga aikata dukkanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta.
Annabi ya ce mana mu nisance shi, shine uwar dukkan masifa, ita ne kuma ki na dukkan masifa. Duk masifa abun da Allah ya hana, to in mutum ya ɗauki wannan zai iya yi, mutumin da bai da hankali mai barai ba. To don haka mu kula da 'ya'yan mu, kula da mutanen da muke tare da su. Wannan abun bai da kyau. Kuma duk wanda ya sa hannunsa a ciki yana nan, ko kana sai da abubuwan, ko kana sha, ko ɗaukansa ka ɗauka ka kai, ko noman wannan abun da ake amfani da shi a yi ɗin nan, to kana da zunubinsa. So don haka 'yan uwa, wannan ba abu ba ne. To wallahi duk lokacin da mutane suka zanna, kowa yana cin hankalinsa, ba shaye-shaye, ba komai, an huta a duniya, ba wai a gari ba. To amma
Ya kuma shawarci iyaye da su ma su ba da tasu gudumawa wajen ba da tarbiyya da ma inganta rayuwar matasa a tsakanin al'umma baki ɗaya. Alhassan Haladu, labaran.